Yanzu jama'a, ku duba al'amarin nan, wannan yana bani mamaki ne ƙwarai wallahi, game da 'ya'ya da aure. Annabi ne bai ce a yi aure a haihu, amma yanzu ka ce za ka yi aure, to babarka ta fara yaƙi da kai, babarka ta fara yaƙi da kai cewa bai kamata ka yi aure ba. Ga ita dai ba halawa ba ya boko ba ce, da matarka da ƙanin babanka da danginka da dangin kowa za a tare a ce duk za a ce baka kyauta ba, kuma aure fa kace za ka yi. Ko in kana cikin haihuwa sai wani ya zo, malami, sai ya maka wa'azi ko nasiha, ya ce ya kamata fa ka dinga ka tsaida da haihuwa ba, ko ka dinga yan dabaru. Inda zaka jami'a hadisi, annabi ya ce to ai mai aure mu hayayyafa dan ya alfahari da al'umma. Ya ce a'a, wannan hadisin dole ne yanzu a tsaya a dubi yanayin rayuwa. To kaga wannan kalmomi ne na kafirci da zindiƙanci jama'a, amma su ake rawajawa. Ina fata mun fahimci wannan. Kuma an rawaja su ta yadda kai kanka ma da kake aiki da su zaka dinga ganin kamar fa sai dai ka yi a ɓoye. Kai ma kana da ash'ur bin naqas. Ba kowa ne ba, sai wanda imanin shi ya nuna shine zaka ga bai da shu'ur bin naqas. A ce misali kana iya shiga ko ina yanzu da wandon ka ɗagagge baka jin komai, ba kowa ba ne. Wani ya je waje sai ya ɗan gyara wandon shi haka, ya ɗan sake shi haka, ga nan dai kamar dai ya ɗage kamar bai ɗage ba ko, saboda yanayin wurin, saboda kuma shi ma watakila imanin shi bai kai ba. Me yasa haka? To saboda wato an riga an rawaje tunani na kafirai, ana ganin shine alheri. Ku duba.